Manyan alamomin tashin kiyama su fara. Manzon Allah ce manya manyan alamomin tashin kiyama guda 10 ne. Yace in ɗaya fara, yace kamar tabji ne, in ya cire haka za su ta yi tar su zuzzube. To wannan al'amuran da suke faruwa kenan a duniya. Kuma da in ka san wannan ilimi na akhir zaman, duk abin da ke faruwa yanzu a duniya na bala'i, na tashin hankali, zaka gane. Shi yasa in muna muku fashin bakin siyasa, to muna hango ilimin akhir zaman ne da Qur'ani, kuma da ilimi na boko wanda muka sani, kuma da ilimi na siyasa ta duniya, yanda muke cikin siyasa ta Amurka, mun san abin da ke faruwa. To Allah ka sa mu dace. Allah ka ƙara ba mu ilimi mai amfani don mu faɗakar da al'ummarmu. Kenan yaƙin duniya na uku ne ake shirya. Amurka ta tura dakarun sojoji Isra'ila a yau yau kin wannan. Sun tura kuma besan kando. In ka ji an ce an tura besan kando, ba ƙaramin yaƙi ba ne za a yi. Babban yaƙi ne za a gwabza. Yanzu Ukraine, wannan gashi da suna North Korea, ta tura sojoji wajen kusan 12,000, duzimil, haka Antony Blinken ya faɗi. Duzimil solda aka tura su sun tahi Ukraine. Me yake faruwa? Shirye-shiryen yaƙin duniya na uku ne. Allah kawai kiyaye. Zaben America, kamar yadda a hasashe na suka gwada mana, na ce muku Donald Trump zai wahala ci. Saboda Donald Trump in ya ci, asiri zai tona da yawa na ƙasar nan. Donald Trump in ya ci, zai kai ma Iran hari. Sai ya bugi wannan site nuclear kinta. Iya ci, satin da ya ci, Isra'ila sai ta je ta ga ta lalata wannan site nuclear na Iran. Iran kuma ina ga tuni tana da army nuclear, saboda su ba mahaukata ba ne. Taqiya a nan take aiki. Taqiya, manzan Allah a lokacin shi ma akwai taqiya, kuma manzan Allah ya yi taqiya saboda iya zawwa waɗansu su tambaye shi abu kaza, irin waɗannan makiya in sun zo, daga ina kuke? Ya ce kawai mu daga ruwa muke ko kaza kaza, kawai shikenan. Ko kuma ya tura sahabi ya ce in an ce maka kaza ka zage ni, ko a gobe ka ce eh, ai taqiya ce. Ko me kuke ce ma taqiya? To shine ka faɗi abin da ba shi ba kake nihi a zuciyarka, shine attaqiyya. To irin malaman mu yanzu in an zo aka a ce a akwai wata mummunar aqida, attaqiyya, taqiyya, taqiyya suke. To kai kuma hika ce wani taqiyya wani kafirci ne, in mutum shi ya fita daga addinin musulunci. Shi yasa muke waye ma mutane kai. To voilà, to wannan taqiyyar sunna ce ta manzan Allah, ba ta 'yan shi'a ba. Taqiyya shi'a ce ta wannan sunna ce ta manzan Allah. Manzan Allah ya yi ta a aikace. Akwai wani daga cikin sahabbai wanda daga Madina, daga Makka zai zo Madina, aka wannan kinshi, aka ce to ko ya ba da sirri ko ya wannan, ko kuma ya zagi manzan Allah ko zagi Allah. Manzan Allah ce ko gobe suka tare ka, ka ce ai dai ai Allah san a zuciyarka ba shi ba kake ni. Wannan shine taqiya. Ko kuma manzan Allah ya saba ya aika waɗansu espion, in suka tahi a tambaye su ce a'a, ba haka ba ne. To shine ai Iran suka yi. Amurka suna awa suka ce a mu a cikin fatawar mu babu zancen makamai ƙarin dangi, amma in dai hatta kama abu ne na ƙare rayuwar mu, to kuma wannan za a sake wata fatawa. To suna nan suna tsoro. To Iran in ba su da makamman nukiliya, ko a kwana a sati guda ba za su yi shi ba, ba su kai ma Isra'ila hari. Shekara kusan 40 ko 50, fiye da 50, wajen shekara 70 Isra'ila ta tana kashe Falastinawa. Ya suka yi? Dan ba su da makamai. A yanzu ne lokacin, saboda ba sa gaugawa, saboda manzon Allah ya ce ku yi ta haƙuri, ku je dai ku ƙara imaninku, ku ƙara ƙarfi, ku ƙara washi a lokacin nan kafin ku tunkari su kafirai. Eh, to shine suka yi ga sunnan manzon Allah aikace suna bi. Kuma manzon Allah shi yake zawa ya jajjera sahabbai, a shi yake zawwa ya jajjera su. Menene manzon Allah ce? Wa me kai Qur'ani ta gwada mu yanda manzon Allah salan shi na yaki? A wa iz gadauta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital wallahu sami'un alim. Manzon Allah shi yake zawa jajjera sojojin shi. To haka yanzu Ayatollah Khomeini shi yake ba da oda ta ƙarshe. Addini shine yake saman siyasa ta 'yan siyasa a Iran. Addini sheke Ayatollah Khomeini shine supreme leader. Kenan an kimanta addini. A wace ƙasa ce ta musulmi ake da irin wannan tsarin? Duka 'yan siyasa su je su yi siyasa, sojoji su yi abubuwa, amma sai sun kawo Ayatollah Khomeini ya tantance, kuma in ya ce ga abin da za a yi shi za a yi, ba wanda zai tada. Wannan ba demokradiyya bace irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke yi 'yan shi'a? Ba shi ba ne suke yi. Saudi Arabia suna da sojojin kirki ne, Amurka ce take kare su. Donald Trump lokacin nan da aka yi abubuwa suka so su ƙara kuɗin mai da wani mi, Donald Trump ya ce in bisa rage ba, ya ce zai ɗauke sojoji, ya ce kuma 24 hour ta musu yawa, ya ce Iran tana iya shahe su. Saboda gudun Iran suka ƙi yin makamai, suka dogara da Amurka da su da Qatar. Iran kuma ta ce in suka saki suka yi aka yi amfani ko Lokacin da Iran za ta jehwa yanzu, ta jehwa ma Isra'ila wannan makamai, lugudan wutan da za ta yi, in suka kakkaɓo kamar can baya da suka yi, ita kuma Iran ta ce za ta bubbuge duk wannan kinsu, rijiyoyinsu na mai. Balarabe kuma baya son talauci. Yanzu suka rikice, suka rudi. Yanzu Saudi Arabia ta tahi, an yi accepting kinta cikin BRICS. Yanzu kawai sai ta fara training kin kafa, ta fara jan kafa saboda tsoron Amurka. Amurka ta ce a bayan kin huta daga cikin yarjejeniya da aka yi na petrodollar, kuma yanzu zaki je ki shiga BRICS ko zaki gani. Za mu ɗauke sojojinmu in yi so, ga Iran nan tana nan. Ƙarshen ta Iran ta ƙwace Makka, ta ƙwace Madina. To tsoron da Saudi Arabia take. Sai suka je gara su kama ma Isra'ila da Amurka a je a tarwatsa Iran. Har yanzu Saudi Arabia suna bayan sai sun ga an tarwatsa Iran. To kuma waɗannan musulmi ne, sun riƙe Allah, suna koyin salo na yaƙi na manzan Allah, aƙida na kurashi na Sayyidina Ali shi suka ɗauka. To wannan kin insha Allahu rabbi su za su yi galaba, su za su yi galaba. Wannan makamman su duka da za su jefa da sunan Allah suke jefa shi Iran. Kuma sai Ayatollah Khomeini ya zo, sai sun yi addu'a, sun yi bismillah. Wannan ba shi ba ne salon yaƙi na manzan Allah na addini? Duk wa'annan misilkinsu da rokokinsu, wa'annan su shahidkin nan, su wane ne? Suna zuwa ne wada wannan gashi da suna izara, wannan gashi da wa ma ramaita iz ramaita, ha, wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Abinda muke jehwa wannan, muna jehwa shi ne da sunan Allah. Allah shi ne ya jihon, ya isar da jihon. Kamar lokacin da manzan Allah ya ɗauki ƙasa ya watsa a lokacin da aka tafi yaƙi, ya watsa ma kafarai, ya karanta wannan aya: wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Allah ya ce lokacin da ka jeho wannan ƙasa ba kai ba ka jeho ta, walakin Allah harama, sai dai ni Allah ni ne na isar da wannan jiwa. Duka kafaran wannan sai da tsakuwa ta shiga cikin idonsu. To wannan shine, ku diba tsarin da Iran ta yi. Suka je suka ɗauki tsari, suka sa culture kinsu da tradition kinsu ta Farisawa, suka ɗauko Ƙur'ani, suka ɗauko wannan sunna ta manzan Allah na kuraji na yaƙi, kuma suka ɗauko biyayya irin yadda Sayyidina Ali ya ɗora na yaƙi da ake tun lokacin da suka yi ta yi da su Mu'awiya da suwa, yaƙi da aka yi na Basara da su Aisha radiyallahu anha da su Talha da su abin ne da suka tunkari Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ya ci nasara. Har mabiyan shi suna ce a kama su ganima da saura. Ce a cikin kuwa ya zai yarda Nana Aisha Ummul mu'minin ta kashe ta kasance raban shi? Yace to ku tayi ku bani guri. Yace kuma waɗanda aka kashe mu zo mu musu sallah. Suka musu sallah, musulmi ne ƴan uwansu, kuma ya haɗa kansu. Nana Aisha ta yi ta kuka. Nana Aisha ta ce kullum in ta tuna da wannan kuka take har ƙarshen rayuwarta bisa kan wannan abin, kuskuren wannan da ya afku. To kun gani, mu riƙa karanta tarihin musulmi. Taw da aka zo Mu'awiya shi ma aka gwabza, aka gwabza, ya ci wuya da Sayyidina Ali. Ha, da ya ci wuya sai ya ce a koma ga Allah. To waɗannan salo ne su suka bi irin na, tunda an ce mabiya Sayyidina Ali ne, yanda salon yaƙin ne suka bi. To yanzu musulmi diya suna so su gani an tarwatsa su, saboda Saudi Arabia tana so a tarwatsa su, Laraba suna so a tarwatsa su, an ce aqida su bata da kyau, an ce kafirai ne, an ce ma ba musulmi ba ne. To wannan gaba mu cire ta, mu haɗa kanmu in muna so mu ci galaba bisa kan wannan kafirai. To wannan shine. Dan haka Allah ya taimaki Iran, Allah ya taimaki musulmi, bayan Allah na Gaza Allah ka musu mahuta, ‘yan Hizbullah Allah ba su galaba. Duk musulmi ne ‘yan uwanmu. Duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kai kaɗan ka cire shi daga musulunci. Babu wanda ya baka damar wannan. In shi ba kafiri ba ne da ka kafirta shi, manzon Allah ce duk wanda kai jiwa da kafirci, to in shi ba kafiri ba ne za ta dawo maka. Amma da ganganci yanzu zaka ji ce kafiri ne, dan wuta ne. Allah sauka, Allah shirye mu, Allah shirye mu. To wannan shine abin da zan yi a game da wannan fashin baki na yau, na in takaita tunda an yi wajen minti 50. Don haka zaɓen America, duk hasashe na da alƙalima na suna nuna mini Kamala Harris za ci, amma ni dan adam ne, ina iya yin kuskure, saboda kullu bani adam khattan, eh, kowane dan adam mai iya kuskure ne, ko ba haka ba? Kuma wa khuliqal insana da'ifa, dan adam mai rauni ne kenan. Amma dai a iya gwargwado na hasashe na da na yi, ba ni gani duk na buga inda ya kamata in ga Trump ya iya ci, bai iya, ita za ta lashe. Kuma yanzu deja a wanda ake cewa swing state, su ne battleground states, wa'ansu state guda bakwai wanda a nan ne ake gwabza yaƙi.
Dama akwai waɗansu state déjà waɗannan su an san kawai na Democrat ne ko na Republican ne. Wannan the seven state wanda ake ce ma swing state shine wannan state kin da nake cikin shi. Ni ina nan Pennsylvania ne. To Pennsylvania iya cikin wannan state mahi girma na Amurka. State ne na uku a girma a America. Yawanci duk in baka ci shi ba, to zai wahala ka ci zaɓe. Da Pennsylvania da Michigan, Michigan akwai musulmi diya a can. To yawancin musulmi an fara yaudara su, waɗanda suke yan kotakin Saudi Arabia suna ce a su zaɓi Trump saboda Trump mutumin Saudi Arabia ne. Saudi Arabia ko a wannan amina Isra'ila ce. Manzan Allah kuma ya ce menene da mu da kafirai? Allah me ya ce da mu da kafirai? Ya ce aminan mu ne. To ya aka yi kuma Saudi Arabia su 'yan sunna su ne aminan Isra'ila da Amerika? Amma ba za ka taɓa bijin wani malami ya hau mumbari ya kausasa saboda shi abin da aka samu shi a kwakwalwar shi zai wahala. Allah ka shirye mu. To wannan shine kenan wannan al'amari kenan na zaɓe. Duka alƙalman da na buga Kamala Harris yake bani. Ina iya yin kuskure kamar yadda na ce muku. Don haka a yanzu haka Kamala Harris tana gaban shi Donald Trump a nan Pennsylvania, tana gaban shi a Michigan, tana gaban shi a Wisconsin, wanda suke cikin manya-manyan battleground state guda uku ta lashe. Ta shine matsalar ai. Eh, shine matsalar. Ta lashe su guda uku a yanzu haka magana da nake muku, sai dai ko a gobe ko jibi ko kafin election suna iya sakewa, amma a yanzu ita ke gaba. Battleground state shine Wisconsin, Michigan, Pennsylvania, Arizona, Nevada da wannan gata da suna Georgia. Wa'annan su ne ake cewa battleground, North Carolina, battleground states, swing states. To yanzu ita Kamala Harris ta samu goyon bayan duk waɗansu tsahin shugaban ƙasa Amurka, su Bill Clinton, su George Bush, duk waɗanda suke 'yan gashi da suna establishment ne suna bayanta. Wannan zai nuna maka ita za ta lashe. Su ba za su yarda ba ya ci, in ya ci zai tona musu asiri. Baro ne, wawa ne, zai huddo file file da dama, kuma ya ce vengeance zai ya za su yi su bar shi. Ba sun yi ta nema ba a hallaka shi har sau biyu. To yanzu ma za su san da suka mishi in ma bata lashe shi ba bisa kan, amma yanzu gani nake ko ba a yi ba cuku lashe shi za ta yi. In suka ga zai lashe ta, za a mishi wata iri kawai. Shi yasa nace muku ba inda zai huta. To Allah sa mu dace. To zan dakata daga nan a game da wannan fashin baki na yau. Afirka mu farka. Afirka akwai jan aiki a gaban mu. Ƙasashen AES mu kula, yaƙi bai ƙare ba. Wa'annan kuma 'yan Nijar mu tashi mu kama ma wa'annan bayin Allah da suka sai da rayuwarsu saboda cetar ƙasar mu. Mu kama musu, suna iya gwargwadon su, mu kama musu. Allah ya taimake su, Allah ya kare su daga sharrin masu shari da na ciki da na waje. Allah ya kare mu daga sharrin tura mulkin mallaka. Allah ya tabbatar mu da wannan inci namu na ainihi. Amma wa'annan nasaru dole sai mun tashi da kanmu, mu haɗa kanmu. Shi yasa ba ma san baraka ta samu. Duk inda muka ga baraka muke rihewa. Allah ya kama mu. Kuma in muka haɗa kanmu insha Allah za mu ci nasara. To Allah sa mu dace. To don haka kenan mu kula, mu gane 'yan arewa, mu haɗa kanmu, malumai a daina jihon juna da kafirci da bid'anta juna da shirkanta juna. Dan Allah mu kama junanmu kuma mu fuskanci wannan ƙalubale na arewacin Najeriya. Wannan shine saƙona. Kuma duk wanda na ƙwarzana ma zuciya ina neman shi gafarta mini in bai ji ba daɗin kamar nasiha da ne musamman ga malamai, tunda wannan aƙida guba ce. To Allah ka samu dace. To aqulu qawli haza wastaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abinda ne daidai game da katar ne daga Allah, abin da ne kuskure ko cikin ayoyi da na janyo ko hadisan da na janyo, karamci ne na ilimi da tuntuban harshe da shedan, tunda ni dan adam ne. Zan iya tuntuban harshe a ko ina, ko da Hausa ko da Faranshi ko da Larabci, tunda ba Balarabe ba ne ni, kuma ban iya Larabci ba, kuma ba mayan maharracin Qur'ani ba ne. Dan haka a karɓi uzurina kenan. Abinda muka yi daidai game da katar ne daga Allah, abin da muka yi kuskure karamci ne na ilimi da tuntuban harshe da shedan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Afirka mu farka.